Barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Idan kuna biye da mu, za ku ji cewa jami'an tsaro a Najeriya bisa jagorancin hukumar EFCC sun sake afkawa kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Abuja, babban birnin ƙasar, inda suka kame 'yan kasuwa tare da tilasta rufe shagunansu. Yayin da su kuma masu fatauci tsakanin Najeriya da Ghana ke koka da yadda faduwar darajar naira ke shafar kasuwancinsu. Shin ko mecece mafita kan wannan matsala ta faduwar darajar naira? Wannan shine jigon rahotonmu na yau. Ita ko jamhuriyar Nijar ta zargi ƙungiyoyin agaji da ma sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da bijirewa dokokin da suka samar da su yayin gudanar da aikinsu. Za ku ji ƙarin bayani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zargin cewa al'ummar ƙasar Siriya kusan 150,000 sun yi ɓatan dabo. Kama bari mu fara da labaran duniya tare da Suleiman Babayo.
DW labarun duniya.
Manyan jam'iyyun siyasa na ƙasar Pakistan biyu sun amince da kafa gwamnati ta gaba. Afirka ta Kudu ta ƙara haraji domin ƙara kuɗin da ake kashewa bisa walwalar jama'a. Babbar jami'ar hukumar Tarayyar Turai ta kawar da yiwuwar aiki tare da masu ɗasawa da shugaban ƙasar Rasha. Manyan jam'iyyun siyasa biyu na ƙasar Pakistan sun amince da kafa gwamnatin ƙawance ƙarƙashin tsarin jam'iyyar PMLN ta tsohon firaminista wanda ya riƙe muƙamin har sau uku Nawaz Sharif za ta kawo wanda zai riƙe muƙamin firaminista, sannan jam'iyyar PPP ta Bilawal Bhutto Zardari, tsohon ministan harkokin waje kuma ɗaga tsohuwar firaminista Marigayya Benazir Bhutto, za ta bayar da goyon bayan kafa gwamnatin, inda aka amince da ɗan uwan tsohon firaministan wanda shi kansa ya taɓa riƙe muƙamin Shehbaz Sharif a matsayin wanda zai jagoranci gwamnatin ta gaba bisa muƙamin firaminista. Sai dai jam'iyyar PPP ba za ta karɓi wani mukami ba, amma za ta riƙa duba manufofin gwamnati wajen bayar da goyon baya. Zaben da aka gudanar ranar 8 ga wannan wata na Fabrairu a ƙasar ta Pakistan ya bar baya da ƙura, inda ya ƙare ba tare da an samu jam'iyyar da ta samu rinjayen da ake buƙata ba wajen kafa gwamnati kai tsaye. Tuni tsohon Firaminista Imran Khan, wanda yake garkame a gidan fursuna kuma magoya bayansa suka shiga zaɓen a matsayin 'yan takara masu zaman kansu saboda haramta jam'iyyarsa, ya yi tir da matakin manyan jam'iyyun na kafa gwamnatin ƙasar ta Pakistan ta gaba. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta bayyana shirin ƙara haraji da kuma ƙara yawan kuɗin da ake kashewa kan jin daɗin jama'a. Hukumomin ƙasar tuni suka ƙara haraji kan barasa da taba sigari. Matakin yana zuwa kwana guda bayan shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar ta Afirka ta Kudu ya saka ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa domin gudanar da zaɓen ƙasa baki ɗaya. Ita dai jam'iyyar ANC mai mulki da farin jininta ke dishashewa tana neman hanyoyin da za ta farfado domin samun nasara a zaɓen da ke tafe. A karon farko tun bayan dawo da cikakken tsarin demokuraɗiyya na dukkan al'umma a shekarar 1994, shekaru 30 kenan da suka gabata, jam'iyyar ANC wadda ta jagoranci gwagwarmayar tana iya rasa rinjayen da take da shi a majalisar dokokin ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sakataren harkokin wajen ƙasashen ƙetare na Amurka Antony Blinken ya shaidawa shugaba Luiz Inacio Lula da Silva na ƙasar Brazil cewa ƙasarsa ta Amurka ba ta goyon bayan kalaman shugaban na Brazil da ya yi na kwatanta kisan ƙare dangin Yahudawa lokacin yaƙin duniya na biyu da abin da ke faruwa a yankin zirin Gaza na Falasɗinu yanzu haka. Blinken, wanda yanzu haka yake Brazil, ya kwashe tsawon lokaci fiye da mintoci 90 yana ganawa da shugaban na Brazil. Ita dai ƙasar Brazil yanzu haka tana ɗaukan bakuncin taron ministan harkokin waje na ƙasashen ƙungiyar G20 ta ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kawar da yiwuwar aiki tare da masu kare manufofin shugaba Vladimir Putin na Rasha a matsayin abokan ƙungiyar.
Inda kalaman suke zuwa kwanaki biyu bayan ta bayyana matakin sake neman shugabancin ƙungiyar. Babban jami'ar tana magana lokacin da take amsa tambaya game da masu matsanancin ra'ayi na ƙungiyar Tarayyar Turai da suke neman takarar shiga majalisar dokoki na ƙungiyar kuma suke kare muradun Putin. Sai ta amsa tambayar tana mai cewa waɗanda suke kare muradun Turai za ta yi aiki da su. Kuri'ar jan ra'ayin masu zaɓe ta nuna masu matsanancin ra'ayi za su iya samun gagarumar nasara a zaɓen shiga majalisar dokokin Tarayyar Turai a cikin ƙasashen na ƙungiyar Tarayyar Turai 27. Gwamnatin ƙasar Poland ta nuna takaicin yadda wasu masu matsanancin ra'ayi suke amfani da zanga-zangar manoma a ƙasar wajen nuna goyon baya ga shugaba Vladimir Putin na Rasha, game da waƙoƙin adawa da Rasha, adawa da Ukraine lokacin zanga-zangar. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Poland ta ce wasu wakilan Rasha ne suke kutse a cikin masu zanga-zangar manoma da aka gudanar ta ƙasa baki ɗaya. A ƙasar Spain ma a wannan Laraba dai an yi zanga-zanga kan matakin ƙungiyar Tarayyar Turai da ake gani na daƙile harkokin noma daga tushe, kuma zanga-zanga mafi girma da aka gani a ƙasar ta Spain game da aikin gona. Masu sauraro, gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To a gaida Suleiman Babayo da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To madalla, harkokin namu ne nan gaba kaɗan kenan muna tafi da taɓa kalashe da kuma noma da raya ƙasa. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Jami'an tsaron Najeriya bisa jagorancin hukumar EFCC sun sake afkawa kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Abuja, babban birnin ƙasar, inda suka kame 'yan kasuwa tare da tilasta rufe shagunansu. A daidai lokacin da takardar kuɗin Amurka wato dala ke ƙara tsada, yayin da ita kuma takardar kuɗin Najeriya naira ke ci gaba da yin faɗuwar baƙar tasa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya zagaya kasuwar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Hatsaniya ce dai ta kaure a lokacin da jami'an tsaron na 'yan sanda da waɗanda ke a farin kaya suka afkawa kasuwar ta 'yan canji a Abuja a yini na biyu a jere, abinda ya kai ga harbe-harbe a iska domin tsorata 'yan kasuwar da mafi yawansu suka arce domin gujewa kamen da jami'an tsaron ke yi. A wannan karan dai ta kai ga jami'an tsaron kutsa kai a ofisoshin wasu 'yan canjin tare da sanya alama cewa sun rufe su. Na zagaya kasuwar inda na iske dogayen motocin da aka kawo ana kama 'yan canjin ana jefa su a ciki. Ga abin da wani ɗan canji da bai son ambaci sunansa ba ya bayyana man.
Idan an kawo 'yan sanda aka samu daidaituwan mutane, yawan jama'a wayanda suke yawo a kan hanya da sauransu, kowa zai ce shi ma yana nema, kuma bai da jari, baya biyan kuɗin ofis, amma shi zai riko wani sai ya gaya masa farashin da ba a yi a kasuwa. Zai ba da farashi ma, zai kira ka ku yi magana da shi, kafin ya zo sun bata maka shi, sun ba shi farashin da abun da bai kamata ba.
Da alamun dai da izini da ma haɗin gwiwar jami'an ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya reshen Abuja ake wannan kame. Alhaji Ɗanlami Ɗan Malam shine mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan canji a Abuja.
Waɗannan da ake kamawa su ne ɓata kasuwa, suke shigowa cikin kasuwa ba tare da bin tsari ba, kawai suke tara kwastomomi, domin ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Duk wanda ya ba daidai ba sai mu haɗa shi da jami'in tsaro ya tafi da shi.
Bayanai sun nuna cewa mummunar faɗuwar da darajar takardar kuɗin Najeriya ta naira ke yi a kwatanta ta da sauran takardun kuɗaɗe na ƙasashen waje, musamman ma dai dalar Amurka, suka sanya wannan kamen a ƙoƙari na mahukunta na ganin sun daidaita al'amurra. Inda a ranar Talata dalar Amurka guda ɗaya ta kai naira 1,900, kuma abin na ci gaba da ƙaruwa da ke tada hankali sosai. Wannan ya sanya hawan kayan masarufi, inda kusan kowane ɗan kasuwa ke auna farashinsa da yadda ake sai da dalar, ko da kuwa ba shigo da kayan yake daga ƙasashen waje ba.
To amma shin kame-kamen zai iya sanya darajar naira ta farfaɗo a yanayin tattalin arzikin Najeriya da ma manufofi na tattalin arzikin da ake gudanarwa da suka shafi canjin kuɗi a cikin ƙasar? Dr. Isa Abdullahi Jos masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Gaskiya wani abu ne wanda zai daɗa ma in ba a yi hankali ba zai daɗa rikita matsalolin ma gaba ɗaya. To mu matsalar mu shine jari hujja dama tana da matsala sosai, amma kuma mu kuma da matsalolin mu wanda suka zo suka daɗa ƙara wa jari hujjar matsala. Matsalar da dama yawanci gwamnati take zargin masu canjin kuɗi cewa ana amfani da su wajen wato hoarding, ɓoye kuɗaɗe. Gaskiya in an yi ta a ɓarawo a yi ta mabi sawu. Waɗanda su suke cikin babban bankin tarayyar Najeriya, abinda za su faɗa daban, abinda za su aikata daban. In gwamnati ta ba su kuɗaɗe su canja wa mutane a dala yadda darajar naira yake, ba za a same shi a haka ba. Su CBN ɗin da kansu a bincike su.
Batun farashin kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya dai, musamman dalar Amurka, ya jefa rayuwar al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali na hawa farashin kayayyaki da ya kai kashi 29.9, wanda shine mafi muni a shekaru 17 da suka gabata a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a Ghana ma 'yan kasuwa da ke fatauci a Najeriya na can na bayyana mabambantan ra'ayoyi akan yadda faɗuwar darajar Naira ke shafar harkokin kasuwancinsu. A cikin makonni 3 kacal naira 1,000 da ake sayar da ita akan CD 11 yanzu ta koma ƙasa da CD 7. Kuma haka take ci gaba da faɗuwa wanwar sakamakon wannan matsala. Daga Ghana ga ƙarin bayani a rahoton wakilarmu Jamila Ibrahim Mai Zango.
A yanzu 'yan kasuwa daga Ghana masu fatauci a Najeriya na cin moriyar faduwan darajar naira a sakamakon arahar kusan warwarsa a kasuwannin canji idan aka kwatanta da CD. Kuma koyaya hakan ke tasiri ga masu canjin kuɗi? Ibrahim Ma'azzam Mande mai canjin kuɗin ne.
Nairan yana yin ƙasa. Da safe za ka ji sabon farashi, da yamma ma ka ji haka. Gari ya waye kuma abin ya ɓaci.
Hakan yana ƙara muku riba ne a kasuwan canji ko kuwa?
Kusan dai a ce dai riban yana yin ƙasa saboda wayannan masu zuwa sai kayan, saboda tsadan kayan yana hana su tafiya. Kin ga hakan, inda mutum 10 ke zuwa suna siya canji a gurinmu, yanzu za su dawo mutum huɗu. Kin ga wannan rashi ne ba ci gaba ba.
Wani mai fataucin kaya da na kacabus da shi ya zo siyan canji ya bayyana wa DW tasirin faduwar darajar naira ga kasuwancin su.
Mu wayanda muke Ghana muke kai kaya wurin mu da yawanci bai taimaka.
Ba ku cin moriya haka?
Ba mu cin moriya haka. Don za ka kai kayan ka kai, kuɗi ya depreciate, ya za ka yi ka sayar?
Darajar ya sauka.
Daraja ya sauka. Kuɗin da ka samu can gari na waye shi bai kai kuma yanda ya zama yau ba.
Aha. Ke bai kai darajar yanda yake a jiya ba.
Ba aka.
Ita kuwa Batula, wacce ta buƙaci na saka sunanta na asali, a hiranmu da ita ta yi mun ƙarin haske ne akan yanayin.
Can su ma sun yi kari sosai, amma ni dai tuni wuri na da sauƙi bisa kan nan, don karin da suke yi wurin su ba wani kari ba ne.
ganin ke
Abin kin sai abu 23,000, yanzu sun kara 26,000.
In zaki faɗi mini da ya taƙaice, riba ne ƙara miki ko dai a'a?
Eh, wasu dai wurin su riba ya kara, amma ni iyakan yadda nike karawa haka nan non, don ni ma na rage kayana tun da canji ya zo kasa, don abin da suka kara da sauƙi.
Ga tambayar ko menene dalilin taɓarɓarewar nairan akan muhimman kuɗaɗen kasuwancin a yanzu, daga nan na tuntuɓi Comrade Salisu Gambo Ditol wanda ya yi manuniya.
Ita ƙasar Najeriya ta dogara ne akan shigo da kayayyaki daga ƙasashen duniya. Lokacin da Ahmad Bola Tinubu ya zo ya karɓi ƙasar Najeriya, ya karɓe ta a mataki na hauhawar farashi kashi 23.7. A cikin ƙarshen shekarar nan, Januwari ɗin nan, ya dawo kashi 29.8. Amma yanzu ya yi gudun da ba a taɓa tunani zai yi ba, inda ya tafi kashi 35 da wajen ɗigo huɗu. Wannan a tarihin Najeriya haka bai taɓa faruwa ba.
Koma waɗanne darasan ɗauka ne akwai ga yanayin, musamman ga 'yan kasuwan masu ruwa da tsaki?
Dangane da 'yan kasuwa kuma da suke shigowa Najeriya, musamman 'yan kasuwar Ghana, su canji dala, domin dala in dai har ta fi sauƙi a ƙasashen da suke, to su canji dala. Idan suka zo, ita dala a Najeriya rubunta ake, saboda dala yanzu ta yi ƙaranci a Najeriya, ba samun ta ake. Saɓanin wata 7 dala ɗaya naira 750 ce ko 650, amma ga shi yau ta tafi 1,560, wanda kusan naira 800 da wani abu ya ƙaru a kan duk dala ɗaya. Wannan zan iya gaya 'yan kasuwa cewa za su ci gaba da shigowa Najeriya, saboda ita Najeriya ba ta da price control.
Price control ɗinta ne ya dogara ne akan dala, nawa ake canzar da dala.
Ƙarshen rahoton kenan daga Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
To akan wannan batu na karyewar darajar naira da tashin dala a Najeriya, daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi masanin tattalin arziki a Najeriya, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wanda ya ɗora alhakin dagulewar lamuran ga gwamnatin ƙasar sakamakon gaza cika alkawuran da ta yi bayan janye tallafin man fetur.
Abubuwan da ta ce za ta ɗauka na matakai sakamakon janye tallafin man fetur, gwamnati ta gaza wajen ta aiwatar da koda guda ɗaya. Sun ce za su yi ƙarin albashi, ba a yi ba. Sun ce za su yi amfani da kuɗin tallafin mai su gyara matacin mai guda huɗu, ba a yi wannan ba. Sun ce za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe da aka janye na tallafin man fetur a tayar da kamfaninnuwa da masana'antu. Za ka ga kullum darajar naira ci gaba yake da faɗuwa. Me ya janyo wannan abin? Saboda gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigo da wani abu da ilimance muke cewa da shi floating exchange rate, ma'ana ka ƙyale ita naira ɗin ta je ta nema wa kanta daraja a kasuwa. Kasuwa ta halinta, abin da muke cewa demand ne da supply za su yi tsai da koma menene.
Wato yanayin adadin yanayin buƙatar da ake da ita da abubuwan da ake kashewa.
Yawwa, sannan kuma babban bankin ƙasa ta bayan fage suka ɗauki wani mataki guda ɗaya, sun daina ba da dala kwata-kwata daga babban bankin ƙasa. Wannan ne ya sa muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Kuma kakkamanta watanni 3 baya da suka wuce, gwamnati sai ta fito da wasu abubuwa guda 43 wanda a da an daina ba da dala in za a kawo waɗannan kayan Najeriya. Ta ce yanzu duk wanda zai kawo waɗannan abubuwa, wanda ya haɗa da kwai da kaza da siminti da shinkafa da masara, kayan kicin da makamantansu, ka zo CBN a baka dala. To shi illar wannan abin, idan ka kalla, Malam Abdulkarim, gwamnati ta ƙara yawan adadin mabukata dala, ita kuma dala ba ta karu a lalitar gwamnatin tarayya ba. Sannan ga basussuka da suka yi mana katutu. Kusan duk abin da Najeriya ta samu bayan mun fitar da mai waje, in mun ɗibi dalar da za mu yi amfani da ita wajen siyo tataccen mai, to raguwa kuɗin gaba ɗayansa kaso 100% muna amfani da shi ne wajen rage bashin da yake kan ƙasa. Gwamnati ta gaza wajen abin da ake ce price control, ƙayyade farashin kayayyaki.
A baya an ga yadda ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta nemi kamar yin sulhu ko maslaha da su masu harkokin canjin kuɗaɗen ƙetare. An yi wannan, to yanzu kuma an ma ɗau matakin kai musu samame ana kama su. Me ya rage wa gwamnati akan wannan batu yanzu?
Gwamnati ta sani cewa kai musu sumame ba shi kaɗai ne mafita ba. Duk fa gaba ɗaya ba dakalar musayar kuɗaɗen waje a Najeriya daga babban bankin ƙasa ake samunta. Yanzu idan ka kalla, za ga kullum ana samun zargin yadda ake karkatar da dala daga babban bankin ƙasa zuwa kasuwar bayan fage. Sannan gwamnati ta ɗauki matakan yadda ake ɗaukan dala ake ba wasu shafaffu da mai da 'yan siyasa da masu da da mukaman gwamnati.
To a ɓangaren al'ummar gari kuma, wace juriya ya kamata su nuna ko kuma wani mataki ya kamata su ɗauka don ganin al'amura sun saisaita?
Kowannen mu ya haƙura da duk wata buƙata da ba ta dole ba. Kowannen mu ya ƙoƙari ya zama gatan kansa, mu yi ƙoƙari wajen faɗaɗa hanyoyin samun ababen da za su taimaka mana mu ji sauƙin rayuwarmu a matsayinmu na 'yan Najeriya.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan zango. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda hukumomin jihar Maraɗi suka gargaɗi ƙungiyoyin agaji da ma sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu kan sakaci da rashin bin dokoki da ƙa'idojin da suka samar da su a duk lokacin da suke gudanar da wani aiki a jihar. Wakilin Salisu Kaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Katsinar Maraɗi.
A wajen wani taro ne da hukumomin jihar suka kira da ya haɗa galibin ƙungiyoyin agaji da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke gudanar da ayyukan agaji a cikin jihar.
Hukumomin riƙon ƙwarya na jihar Maradi suka bayyana alƙaluman da ke nuna cewa galibin ƙungiyoyin da ke aiki cikin jihar ba su kan turba, saboda galibinsu suna saba alƙawuran da suka ɗauka na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomi. Bayan haka, kalilan ne daga cikinsu suke aje takardar raskwanar ayyukan da suka gabatar hannun hukuma ƙarshen kowace shekara kamar yadda doka ta tanadi. Alƙaluman dai sun nuna jihar Maradi na kumshe da ƙungiyoyi na agaji 432, amma daga cikinsu 20 ne kaɗai ke gudanar da ayyukansu ka'in da na'in. Hamidin Iro, daraktan jiha na ma'aikatar bunƙasa karkara, ya yi ma DW ƙarin bayani kan halin da ƙungiyoyin suke ciki a jihar Maradi.
Kuma su kan kansu din ma akwai matsala, sai ka ga wani suna aikin shi ba a samun labari, sai in wani abu ya same shi yana za a faɗa ma gwamnati a ce ai wani abu ya same ni. Kuma bayan haka in an sa abin da kake yi kai kan kanka zai girma ka. Don haka muke son duka in suna aikin su su kawo gwamnati a ciki, yan jarida su zo ciki, kowa sani a san da abin da suke yi.
Hukumomin dai na jihar Maradi sun ja kunne kuma sun yi gargaɗi tare da yin hannunka mai sanda ga ƙungiyoyin, kamar yadda kwamishinan bunƙasa karkara Malam Hamidin Iro ya bayyana ma tashar DW.
Wato kun san in kamar an ce za a ɗauka mataki bisa kanka, ya kamata a sanar da kai me yasa za a ɗauka mataki bisa kanka. Tunda an ce akwai ƙa'idodi, to kenan in baka bin wannan ƙa'idodi aka ce ga abin da za a yi maka.
Ƙungiyoyin dai sun amsa laifinsu kamar yadda Sadisu Abdu, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ANDD a reshen jihar Maradi, ya bayyana ma DW.
Mun ansa laihinmu, akwai wasu ƙungiyoyin suna ne kuma muna jinjina musu gaskiya da wannan suka hiddo wannan, tunda dole ne a ba gawa kashi da mai ta tsoro, dole ne kowa ya gyara zaman shi.
To ko da yake dai galibin ƙungiyoyin sun amsa laifinsu, to amma wasu daga cikinsu na ganin idan ɓera da sata to daudawa ma da wari. Lawali Abdu, kakakin haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar fula ta Rotab.
Abin da ya kamata a yi aiki da shi a lura da shi, wakilai ma na gwamnati da yawa a shekarun baya ko a kwanakin baya ma su karan kansu gurinsu ba shi ba ne su ga ƙungiyoyi sun bi ƙa'ida. Wakilai da yawa na gwamnati wanda abin da suke sa gaba abin da wannan ƙungiyoyin suke dan ba su dan ambula inda suke musu in sun kace za su aiki wuri kaza. Yana da kyau jiha ko gunduma ko wani yanki inda ka yi aiki, in an ka zo a fara sanin da cewa hukumomi na wannan wurin sun san da ka yi aikin, shi yake ba da dama a iya bincike a gani lalle anya alherin da ka yi alkawali za ka kawo, ka kawo shi ko baka kawo shi ba.
To a hili take dai alamomi na nuna cewar an kamo hanyar magance ci da gumin mutanen karkara da galibin ƙungiyoyin ke fakewa da sunansu suna amso kuɗi da sunan kai agaji, amma talakawan ba su gani a ƙasa. Hausawa dai na cewa idan kiɗi ya sake to rawa ma dole ta sake. Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To daga nahiyar Afirka yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙirƙiri wata hukuma da za ta fayyace makomar dubban 'yan ƙasar Siriya da suka ɓace kuma har yanzu ba a san inda suke ba tun bayan ɓarkewar rikicin ƙasar a shekarar 2011, a daidai lokacin da mahukuntan ƙasar ke nuna damuwa da kafa wannan hukuma. Wakilinmu na ƙasashen Laraba Mahmud Yaya Azare ya yi kuma da wannan rahoto daga Alƙahira.
Bayan shafe shekaru 12 na rikici da yaƙi a ƙasar ta Siriya, ba a samu nasara sosai ba wajen kawar da raɗaɗin da iyalai ke ciki na samar da amsoshi kan makoma da labarin dukkan mutanen da suka ɓace, a cewar matsayar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta fitar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Ƙasashe 83 ne dai suka kaɗa kuri'ar goyon bayan ƙudurin na Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da ƙasa 11 suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da shi, sai kuma ƙasa 62 da suka ƙi halartar zaman taron. Ƙasashen Siriya da Rasha da China da Koriya ta Arewa da Venezuela da Cuba da kuma ƙasar Iran su ne waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin da suke zargin cewa ƙuduri ne da aka kitsa shi da niyyar yi wa ƙasar ta Siriya bita da ƙulli. Hukuma mai zaman kanta kan neman sanin makomar 'yan Siriya da suka ɓata za ta fayyace makoma da gano inda mutanen suka ɓace a cikin ƙasar ta Siriya, tare da samar da taimako ga waɗanda abin ya shafa da iyalan waɗanda suka ɓatan, kamar yadda ƙudurin ya tanada. Guguwar juyin juya halin da ta rikide a ƙasar Siriya zuwa yaƙin basasa wanda aka kwashe shekaru 13 ana gwabzawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amannar ya kai ga halaka kimanin mutane 500,000 tare da raba mutane kimanin miliyan 23 da mahallinsu, na ɗaya daga cikin kisan gillar da a tarihi ya zuwa yanzu ba a yi nasarar gano haƙiƙanin mutanen da yaƙin ya rutsa da su ba.
Hukumar ƙasa da ƙasa da ke fafutukan neman mutanen da suka ɓata a yaƙe-yaƙe ta rawaito wa Majalisar Ɗinkin Duniya da cewa ta yi kiyasin fararen hula mutum 130,000 ne suka ɓata ya zuwa shekarar 2021 sakamakon yaƙin na Siriya. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi lale maraba da kafa wannan hukumar da suka ce duk da cewa an makara wajen kafa ta, sai dai da babu gara ba daɗi. Wani kwamiti da Majalisar Ɗinkin Duniya ta matake da Kaisar ya gano irin yadda mahukuntan Siriya suka dinga gana wa dubu dubatan mutane azaba a gidajen yari da wuraren da ake tsare da mutane, yadda aka bayyana hotunan dubu dubatan mutanen da suka kaikashe sakamakon gana musu azaba da yunwa. Sai dai har ya zuwa yanzu Majalisar ta Ɗinkin Duniya kafin kafa wannan kwamitin bata bi diddigin waɗannan rahotannin don tabbatar da hakikanin abin da ya wakana da kuma tunanin hukunta waɗanda ke da alhakin aikata wannan aika-aikar ba. Tuni dai mahukunta a ƙasar Siriya suka yi fatali da kafa wannan kwamitin, suna masu kira ga 'yan ƙasar ta Siriya da su fatali da ba da bayanai da ake buƙata ga wannan kwamitin, yadda mahukuntan na Siriya ke ikirarin cewa babu abin da kafa wannan kwamitin zai tsinana kan banda wargaza yunkurin da mahukuntan ƙasar ke yi na sake ɗinke barakar da ke tsakanin 'yan ƙasar. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai fagen wasanni a nan Jamus, inda aka shafa makonni magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke gudanar da zanga-zanga a filayen wasanni don nuna adawarsu da batun sayar da hannun jarin ƙungiyoyin Bundesliga. Hakan ya nuna baraka tsakanin ƙungiyar kula da wato league da kuma magoya bayan ƙungiyoyin, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Suleiman Babayo.
Ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2023 da ta gabata, ƙungiyoyi 36 da suke wasannin League na farko da na biyu a Jamus suka amince da matakin zuba jari a wasannin da cefanar da shirya wasannin. Ana buƙatar 2 bisa 3 kafin aiwatar da matakin, inda aka samu 24 daga cikin 36, wato daidai adadin da ake buƙata kenan na waɗanda suka amince da aiki da matakin. Muddin da an rasa kuri'a ɗaya da matakin bai wuce ba kenan, kamar yadda aka gani tun farko a watan Mayu na shekarar da ta gabata ta 2023. A dangane da haka ne masani kan harkokin wasanni kana tsohon ma'aikacin sashen Hausa na DW Umar Aliyu ya yi ƙarin haske.
Abinda waɗannan ƙungiyoyi ko kuma masu zuba jarin suke yi shine, idan ka zuba jarinka za ka so daidai lokacin da kake so, lokacin nan za a nuna wasannin da kake so. Saboda kin ga kamar a Ingila misali, sai a raba lokacin wasannin league a mako, sai a raba wasannin sun kai kashi biyar ko kashi shida. Ɗaya a yi shi yau Juma'a, biyu a yi su ran Asabar, guda huɗu a yi su. Saboda haka sai a karkasa su. To saboda waɗannan mutane ko masu zuba jarin suke da waɗannan ƙungiyoyi, su suka zuba jari lokacin da suke so, lokacin da za a yi wasannin, saboda su ma su sami riba.
Magoya baya suna adawa da matakin saboda dokoki sun hana wani ya mallaki ƙungiya ga baki ɗaya a Jamus, inda babu wanda ya isa ya samu kashi 50 da ɗoriya cikin 100. Wannan dokar ta tabbatar da hana mutum guda ya mallaki ƙungiya baki ɗaya a Jamus. Har yanzu ba a yi bayani ba game da yadda aka kaɗa kuri'ar a watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2023. Umar Aliyu ya yi ƙarin haske kan abin da ya bambanta League na Jamus da sauran manyan ƙasashen Turai.
A nan Germany, a sauran ƙasashe kamar Ingila, kamar a Spain, kamar a Faransa, kamar a Italiya misali, an ƙyale, kamar yadda na ce, an ƙyale wasu sayi ƙungiyoyi, shine wato mutum ya mallaki kashi 51 cikin kashi 100 na kowace ƙungiya. To a nan Germany an hana yin haka. To amma yanzu saboda rashin kuɗi ko kuma ƙungiyoyin ƙwallon kafa, kamar misali hukumar ƙwallon kafa ta nan Jamus da kuma DFL, waɗanda su ne suke shirya wasannin league ɗin, suna buƙatar kuɗi mai yawan gaske yadda yake za su raba tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. Saboda haka sai suka ce to a shigo da masu zuba jari. To 'yan kallo suna tsoron cewar maimakon alal misali a yi wasanni shida ko bakwai a ranar Asabar, to za a raba wasannin yadda suke, wani sai a yi shi tsakar dare, wani a yi shi ran Litinin, wani a yi shi bayan sun kwanta. To shi yasa wannan zanga-zanga, ba sa so a raba waɗannan wasanni.
Duk da zanga-zangar magoya bayan ƙungiyoyi da ake gani, hukumomin kula da wasanni a Jamus sun nuna cewa babu wani dalili da zai janyo a janye wannan mataki na saka hannun jari a wasannin League na Jamus. A ƙarshen makon da ya gabata, magoya bayan sun janyo cikas a wasu wasannin na Bundesliga saboda adawa da matakin na janyo masu zuba jari a wasannin na League na Jamus da ake kira Bundesliga.
To a gaida Suleiman Babayo, kuma da rahotonsa ne muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zango.
DW ra'ayin malamai.
Ƙasashen duniya na ci gaba da fuskantar matsala ta tsadar rayuwa, sai dai matsalar ta fi ta'azzara a ƙasashe masu tasowa, inda a Najeriya ga misali karyewar darajar kuɗin ƙasar ta haifar da matsalar tashin gwabran zabi na kayayyaki. Shin ina mafita ga wannan matsala da ke ci gaba da jefa mutane a cikin mawuyacin hali na rayuwa? Abinda shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali kenan, sai a kasance da sashen Hausa na DW a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi da daddare.
Sai a biyo mu da ma sauran shafukan na sada zumunta don samun ƙayatattun shirye-shirye, rahotanni don gamsar da ku masu sauraro. Yanzu kuma sai fagen shirye-shirye, farawa da Taɓa Ka Lashe wannan karo na.